بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الأمين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من سار على نهجهم واهتدى بهديهم إلى يوم الدين. أما بعد، yan uwa masu kallon mu, ina muku gaisuwa ɗin ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci kuma barkanmu da sake saduwa a cikin shirin nan namu mai tarin albarka, wannan shirin da aka yi mishi take da Halin Mutum Jarinsa. Yau kamar kullum ina tare da abokin tattaunawa ta a cikin wannan shirin, wato Dr. Umar Garba Dokaji. A karmakalla, barkanmu da wannan lokaci.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hayyakallah mai anguwa a Makka.
Allah ya hayyi.
Cikin haramin Makka.
Allah ya hayyi ku yubqi, barakallahu fikum. Yan uwa masu albarka, muna nan dai muna tattaunawa akan wato kula da maraya da kuma kwaɗaitarwa game da kyautata masa da kuma jan kunni game da wato zaluntansa ko kuma yi mishi karfa-karfa da yi mishi fin ƙarfi. A wancan zama da muka yi, na roƙi malamin mana ɗauraya kafin mu kulle shirin, sai kawo wani hadisi da al-Imam Ibn Majah ya rawaito shi, hadisin Abu Huraira. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa mafi alkhairin gidaje shine gidan da akwai maraya a ciki kuma ake mutunta shi, ake kyautata masa. Mafi sharrin gida cikin gidajen musulmi shine gidan da akwai maraya ake zaluntansa, ake masa fin ƙarfi. Duk da hadisin isnadin shi bai inganta ba, to in su hanyoyin da kuma ma'anarsa, kamar yadda malamai suka ce hadisin ya inganta ta wannan fuskacin. To akar makallahu, ina son mana matashiyan wannan shirin da wannan hadisin, sai mu auka kai tsaye gare ka, akar makallah.
Na'am. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wannan tattaunawa ce kashi na uku game da harkar marayu. A wancan tattaunawa din mun cike da wannan hadisi da shi Dr. Abdulrahman ya kawo. Hadisi ne wanda akwai magana a isnadinsa, amma ma'anarsa ma'ana ce kyakkyawiya. Malamai sun karɓe shi, hadisi ne ya inganta ta wannan ɓangare ɗin, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa khairu baitin fil muslimina baitun fihi yatimun yuhsanu ilai. Mafi alkhairin gida a cikin musulmai shine gidan da akwai maraya a ciki. La ilaha illallah. Kenan kar mutum ya yadda ya zauna gidansa a ce babu maraya ko kuma gidaje. Wannan kuma shine al'adunmu na baya. Al'adunmu na baya ya bi jikinmu. A ce akwai maraya a ciki. Marayan nan mace ce ko namiji ne, kamar yadda muka faɗa, kuma wanda bai balaga ba. Wannan gidan akwai alkhairi zai ke sauka a cikinsa. Mafi sharri kuma shine gidan da akwai maraya kuma ba a kyautata masa, ake cutansa, ake gallaza masa. Wannan hadisin, kamar yadda muka faɗa, Ibnu Majah ya ruwaito shi. Sheikh Abdulrazak Abdul Muhsin Abbad, akwai wani magana da yayi, ina so in karanta mana ita game da falalan marayu. Yake cewa fa idza qama shakhsu bi kafalati al-yatimi fi baitihi muhtasiban lil ajri. Idan mutum Allah ya zaɓe shi, ya zamana ya bashi kula da marayu a cikin gidansa ko kuma maraya a cikin gidansa. Yan uwa, kafin mu wuce nan gurin, kowa da Allah ya yi tunani a gidansu ne, a anguwarsu ne, a garinsu ne, ya tuna mutum ɗaya biyu da ya san aikinsu su ne kula da marayu, ya ga albarkan da Allah ya musu. Kowa ya tsaya ya kyam ka tina. Ni yanzu haka da nake maganan nan, ina tuna wata baiwar Allah. Ita aikinta shine ta ji akwai wani yaro a waje kaza da mahaifansa suka rasu kuma ya shiga wani hali, za ta shiga gidan ta ce a bani wannan yaron. Wallahi kullum buɗe Allah yake mata da rufin asiri. To in za ka yi haka, to shi yasa sai malam yake cewa duk wanda ya haka muhtasiban lil ajri, neman lada ne yasa kai haka. Kana so Ubangiji ya maka falala kai ma, yadda ka masa rahama Allah ya maka rahama, yadda ka rufa masa asiri Ubangiji ya rufa maka, yadda ka sa masa farin ciki Ubangiji ya sa maka farin ciki kai dan haka. Sannan ma ce taliban thawab Allah tabaraka wa ta'ala, neman ladan Allah, wa ja'alahu ma'a auladihi wa bainahum. Wannan babbar magana ce.
Ja'ala ma
Ma'a, yawa, wa ja'alahu ma'a auladihi wa bainahum, kuma ka saka shi cikin ƴaƴanka, kuma ya zama yana cikin ƴaƴan, yana gwamutsuwa da su.
Tsakankaninsu.
Ba na nufin ka kawo shi gidanka kaɗai ba, ɗakin alfarma da ƴaƴanka za su zauna ya zama suna tare. Wa bainahum ɗin nan da yake faɗa, ya zama in za su fita su fita tare. In an zo ƴaƴanka nawa? In ƴaƴanka biyar ne, akwai maraya biyu, Sai ka ce ‘ya'yana bakwai, kar ka ce ‘ya'yana biyar da wasu biyu.
A'a.
Wannan kuskure ne babba. Kar mutane su san wa'annan ba 'yanka ba ne. Yaran su ma idan ma watakil ƙanana ka ɗauko su ba su da hankali, kar ka yadda su gane mamar matarka ba su ne uwarsu ba. Kar ka yadda su gane kai ba kai ne ubansu ba. Sai sanda girma ya zo har aka gane wannan, wannan kuma ya zama wani abu daban. Amma a wanda suka tashi, tafi ɗakin mamarku, ku je ɗakin mamarku. Mama kuma da ce ku tafi ɗakin babanku, ku je wajen babanku karɓo. Sanda za a tura yaro ya karɓo kuɗin fensiri, kuɗin kaza, kar ma ki tura ɗanki da kika haifa. Duba wanda kuka san marayan gida ne, je ka wajen babanku ka ce ba ku kaza. Kai kuma baba, wataƙil da 'ya'yan ma da ka haifa za su nema, in ɗaya daga cikin baka ba su ba, in ɗaya daga cikin 'ya'yan marayun ya zo, ka duba alfarmansa ka ba su, yake jin ya fi girma a cikin gidan ma, ya fi alfarma.
Wallahi malam, iyayenmu suna da wannan.
A haka suka tashi da kakanninmu.
Eh, suna da Suna da wannan kawaicin da wannan hali mai kyau din. Don zan iya tuna lokacin da nake jami'ar musulunci ta Madina, ina aiki a wurin ɗaukan ɗalibai.
Allahu
To sai mahaifina ya min magana cewa wane zai maka magana, akwai ɗan shi da yake son a ɗauka. Ya yi min magana, aka turo takardun yaron, ni dai na sa aka ɗauki yaron.
Allahu Allahu
Ga wata wannan haka ɗauki yaron nan a jami'ar Madina, wallahi ban san ba shi ne mahaifin wannan yaron ba.
Allahu akbar.
Ban sani ba.
Allahu akbar. Ashe maraya ne da ya tashi ƙarƙashin sa.
Ba maraya ba ne, ɗan ɗan uwansa ne, kuma ɗan uwan yana da rai, amma shi ke riƙe da yaron, shi ke mishi komi, kuma ban taɓa sanin ba shi ne mahaifin shi ba sai daga baya.
Allahu akbar.
Shi bai nuna min ba, ko a aikace ko a baki, sam ɗan shi ɗan shi. Na ce subhanallah, sai daga baya na fahimci wai ba wannan ne mahaifin shi ba, ga mahaifin shi can daban, kuma mahaifin yana da rai kuma yana da rufin asiri, amma wannan shi ne uba, shi ne komi. Gafata malam, ya za a yi?
Yanzu a ce ga ma babansa na raye yayi wannan, ina kuma in baban dan baya raye?
Wallahi abin zai fi haka, ni ana wata tunanin.
Haka ne.
Zai fi haka, tunda uban na raye ga abin da yi, to ina ga a ce uban ya rasu fa. Ban taɓa sani ba, sai na ce lalle mutanen mu suna da taku, amma yanzu ba haka muke ba.
Rashin kunyan zamani, rashin kunyan mutanen zamani, afwan, Allah ka yafe mana, ba zamani ba, zamani bai da rashin kunya.
Eh, ‘ya'yana ni ne babansu, kuma su sun yadda ni ne babansu, amma ‘ya'yan ɗan uwana su ni ban nuna musu ni ubansu ne, sa'annan su ma sun san ba ni ne ubansu ba. Sa'annan kuma ‘ya'yana suna nuna musu kai, musamman inda zan fi ɗan uwana samu, suna musu a ku tafi ku je wurin ubanku. Ka gane wannan kuskure ne.
Kuskure ne.
Farko dai raba kan dangi ne, raba kan 'ya'ya ne, sa'annan kuma wannan mummunar ɗabi'a ce ta jahiliya wanda bai kamata mu a matsayin mu na musulmi muna haka ba. Ya kamata mu koma turban iyayenmu, tunda wannan ba fa da aka yi ba, iyayenmu ne suna da irin wannan ɗabi'a da halin.
Jazakumullahu khairan.
To mu ya za a yi mu?
Abinda muka tashi muka same su shine babu yadda za a yi ƙani ‘'ya'yansa a zo neman aure yadda ya ce ku zo gidana.
A'a.
Zai ce je ku gidan wana. Je ku gidan wani, je ku gidan wani, wani ko a ce kai zaka aurar da wance.
Shine ubansu.
A al'ada ma wai kaga uba ya zo ya zauna, wani zan aurar da 'yata, wannan an samu matsala.
Gaskiya ne.
Galibi ko kaninsa ko wansa, saboda me? A nuna shine fa uban.
Gaskiya ne.
Wannan duk shine abin da muka gani a wajen kakanninmu.
Allah ya gyara mana ɗabi'un mu. Aka maka Allah, mu ci gaba da karatun magana malam Jazakallahu khairan.
To, Sheikh Abdulrazak. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya kara masa lafiya.
Amin.
Yake cewa ka saka su cikin ƴaƴanka kuma ya zama yana tsakanin su.
To wannan bainahum ɗin ne ya ja mu muka tafi.
Wannan bainahum ɗin ne ya ja muka tafi, ya zama ne suna tsakanin su, kar a bambance, kada a rabe ko kaɗan.
Ya ja mu.
Sannan sai yake cewa wa yar'ahu ri'ayatahu li auladihi, ya kula da su kamar yadda yake kula da 'ya'yansa. Mu a bayanin ma mun ce ya fi ma kula da shi fiye da 'ya'yansa. Malam, akwai wani ɗalibi na kuma amini na a nan cikin garin Gombe, ma'aikaci ne a Federal Medical Center na Gombe. Ɗansa, ai wan ƙaninsa, sai Allah ya masa rasuwa. Da ƙaninsa Allah ya masa rasuwa, ya bar 'ya'ya guda biyu. Wallahi wannan bawan Allah ina masa addu'a Allah ya taimake shi a rayuwarsa.
Amin.
Sai ya je ya auri, dama yana nufin zai aure. Wannan abin ya ce to yawa zan je na aura, ga ƙanina ya mutu ya bar matarsa da 'ya'ya, na aure ta mana na haɗa da 'ya'yan gaba ɗaya.
Allahu akbar.
Wallahi malam, sai ya aure ta. Yau ɗin nan In ƙwaƙwalwa ta bata ha'ince ni ba, ba zai fi wata 2 da 'yan kwanaki kaɗan ba, kwanakin ba za su fi sati ba. Ya bugo min waya. Ya ce min, "Malam, na yi wani abu kuma na shiga tashin hankali. Na shiga tashin hankali ba na wasa ba malam, ina so don Allah ka min bayani na fita daga ciki." Na ce, "Me faru?" Ya ce min, ɗan ƙanina ya yi laifi, na dake shi. Wannan marayan na dake shi, ban ji daɗi ba laifin da ya yi. Sai ya duk tashin hankalin duniya ya nuna fa. Sai na ce masa, ba shi ne ɗan maraya ɗan wane ba? Na kira sunan ƙanina, sai ce shi. ‘Ya'yanka fa? Ya ce ina da ɗa sa'ansa. Na ce, in ɗanka ya yi irin wannan laifin, ya za ka masa? Ya ce dukansa zan yi. Ya ce ni gani nake na saba wa Allah na daki maraya.
Allahu akbar.
Yana raye.
Allahu akbar.
Yana raye, ɗalibi na kuma amini na, yana ma'aikacin Federal Medical Center na Gombe. To kun ga imani da sanin girman Ya yi abin da za a dake shi.
Shi yaron fa ya abin da za a dake shi.
A nan gurin muke faɗa yadda za ka daki ɗanka, in har dukan nan a wannan wajen hakan ne, to don ka yi wa maraya kuma kana ga in baka masa haka ba wataƙila zai ɓaci, tunda mun yi magana har gyara zuciya, hakan lalle shine za a yi masa, to dan ka masa babu laifi. Amma mun san ka'idodin duka ai a musulunci, darban ne ghaira mubarrah, za ka yi wanda ba zai cutar da shi ba, ba zai tada kaza ba. In akwai abin da ya fi abin da zai yi alternative, abin nan substitute na duka din, to sai a kauce wa dukan, sai a yi masa abin da ake ga zai gyaru. To shine nan abin da malam yake faɗa, yadda za ka kula da 'ya'yanka haka ake so ka kula da wa'annan marayu. Sai ke cewa wala yumayyis alaihim, wala yumayyishu alaihim, kar ka bamban, kar ka rabe su da su.
Wala
Ɗaki ɗaya za ka haɗa su. In ka tashi saya musu abu, ka saya musu iri ɗaya, bal ma ka fifita su. Sai ke cewa bal yuhsinu ilaihi ihsanahu li auladihi, ka kyautata musu yadda kake kyautata wa 'ya'yanka. Fa inna hadha sababu khairin wa baraka, wannan sababi ne wallahi zai kawo maka alkhairi a gidanka, zai kawo maka albarka li hadha bait, wannan gidan zai yi albarka, zai zama gida ne kullum albarka take sauka.
Bila Shakka wala raib.
La shakka wala raib, haka malam ya faɗa, yace babu shakka, babu kokonto. Sai ke cewa li annal barakata min Allah ta'ala, domin albarka daga Allah take zuwa. Wa hadha muhsinun ila hadha al-yatim muhtasibun fi dhalika thawab Allah. Wannan ya kyautata wa marayan nan, yana neman albarka daga gurin Allah. Ba za ka nemi albarka gurin Allah ya barka ba kuma ka bi hanyar da yayi. Sai malam ke cewa fatakunu kafalatuhu hadhihi lil yatimi indahu fi baiti sababan lil barakati fil bait. Wannan abin da zaka yi zai zama sababi ne na albarka a cikin gidanka, na nitsuwa a cikin gidanka, na samun kwanciyar hankali. Allah subhanahu wataala ya gaya mana, wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allah rizquha. Babu wani dan adam a bayan ƙasa, ba wata halitta a bayan ƙasa face arzikinta yana gurin Allah. Ka sani ko arzikin wannan marayan da zaka ɗauko gidanka, shi ninkin ba ninki ne arzikinsa yana zuwa. In arzikinka miliyan 100 ne, sanadiyan zuwan maraya sai ka ta kai miliyan ɗaruruwa ya zo da shi, wanda kuma 'ya'yanka za su ci albarkan marayu. Ba fa marayu ne za su ci albarkan 'ya'yan gidanka ba. Baka san arzikin da Allah ya musu kuma a gidanka ne zai bubbuga ba.
La'allaka turzaqu bihi, kamar Kamar yadda ya zo
La'allaka turzaqu bihi. Hal tunsaruna wa turzaquna illa bi du'afaikum, kamar yadda annabi ya faɗa. Wai duk arzikin da kuke samu, ai marasa ƙarfin da kuka ɗauko gidanku ne Allah yake muku. Na'am.
Akan makala, in akwai sauran maganar malam, to in babu sai mu auka wani abin.
Akwai sauran, akwai ƙarin magana na malam.
To mu je.
Malam yake cewa wa min alwaqa'i allati yutahaddathu biha wa tuzkar qadiman wa hadithan. Yana daga cikin incidents, wasu abubuwan mamaki da suka faru kuma ana yawan ambatansu a da da har yanzu.
To me?
A da har yanzu.
Me?
Yake cewa anna lalle wanda ya ɗauki nauyin maraya a gidansa, ya kula da shi irin kulan da yake yi wa 'ya'yansa ko ma fiye da su tun suna ƙanana har suka girma. Aka ce wannan kana lahu hadal yatim, wannan marayan, wallahi wannan fadda a da da yanzu haka ne, ka haɗa shi da 'ya'yanka, ka kula da shi, ka mutunta shi, ka kimanta shi, ka girmama shi, wannan marayan idan ya girma sai ya zama afdalu min waladi, sai ya fi 'ya'yanka na cikin ka taimakon ka, ina ya tambihi, taimaka maka da kula da kai uban. Wallahi yadda ɗanka zai yi, in ɗanka zai 10, wannan marayan da ya tashi ƙarƙashin ka tada sai ya maka 20. Haka kyautatawa. Menene? Raddan lil jamili wal ihsan, Dan ya saka maka a kyautata wanda kai masa. Ba fa buƙata kake ba, ba ka buƙata. Na taɓa tara yara na, ko da ke bana so in ba da wannan, bana so na ba da wannan kissa din.
In akwai darasi.
Allah Ubangiji ya mana tawfiki ya amsa mana.
Inda akwai darasi a ba mu, in akwai darasi, in kuma To shikenan.
A bar shi. A bar shi. Malam ya ci gaba yake cewa wa hadhihi barakatun wa thawabun mu'ajjalun likafilil yatimi fi dunya. Wannan albarka ce wanda Allah zai gaggauto ta A nan duniya.
a nan duniya. To a lahira fa?
To balle kuma a lahira. Yace amma thawabuhul mu'ajjalu fil akhirah, amma ladan da Ubangiji kuma zai ajiye wa mutum a lahira, fa huwa murafaqatun nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam fil janna.
Allah tabaraka ta'ala ya ba mu wannan.
Wannan shine hadisan da muka karanta, ana wa kafilul yatimi ka hataini fil janna, ka haka hakaza, ni da mai kula da marayu a aljanna haka a aljanna, a lahira kuma wannan shine sakamakon da Ubangiji zai maka, shine zaka samu murafaqatun nabi, zaka samu maƙwabtaka da annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya gaya mana ya makwabtakan za ta kasance, wannan kuma Allah shi ya fi sani. Allah shi ya sani.
Akramakallah, mun ji ayoyi, mun ji hadisai game da maraya da taimakon maraya da sauransu. A cikin bincike na sai na haɗu da maganar Qatada radiyallahu anhu. Ina son kaga ga ayoyi, ga hadisai, duk sun magana akai.
Qatada ibn
To ashe hatta magabata su ma ba bar su a baya ba.
Me Qatada ya ce?
Qatada ibn da Ahmad as-Sadusi rahimahullah ya ce kun lil yatimi kal abir rahim wa ruddal miskin bi rahmatin walin.
Allahu akbar. Na'am, waruddal miskin
bi rahmatin walin. To ina sa yi mana fashin baki game da wannan asirin na Qatada ibn da Ahmad Sadusi rahimahullah.
Na'am. Qatada, kamar yadda ka kawo, yake cewa kun me?
Kullil yatimi kal abir rahim.
Kullil yatimi kal abir rahim. Ka zama ga maraya kamar uba mai rahama. Sai ya bashi kaidi. Sai bashi kaidi. Bai ce kun lil yatimi kal ab.
Kal abir rahim.
Bai ce ka zama a wajen maraya kamar uba ba. A'a, uban guda biyu ne. Ai ina ga wancan hadisin da muka kawo ma haka ya faɗa. Wanda yake kyautatawa kaga abun rahim, wanda yake munanawa kaga abun sayye. To Abu ai Qatada yake cewa ka zama ga maraya kamar uba mai rahama ga 'ya'yansa, domin zaka samu uba, wani uban ga 'ya'yansa ma bai da rahama, 'ya'yansa ma gallaza musu yake, cutan su yake. To yadda ake so ka zama ga maraya shine uba mai tausayin 'ya'yansa, mai kimanta su, mai mutunta su, mai girmama su, haka ake so ka yi. Sannan yake cewa wa ruddal miskina bi rahmatin walin. Shi kuma miskini da ya zo neman mabukaci a wajenka, ka mayar da shi, ka sa ya koma gidansa da tausayi da kuma sassautawa. Ka samu wani abu da zaka bar shi ya koma yana murna, yana farin ciki. Idan baka samu abin da zaka bashi ya koma da murna da farin ciki, ka masa magana mai daɗi, mai mutuntawa, mai girmamawa, mai kimantawa.
Wa imma tu'ridanna anhum ibtigha'a rahmatin min rabbika tarjuha qawlan maysura.
Na'am, faqul lahu Qawlan maysura. Kai masa magana mai daɗi, kai masa magana ta mutuntawa, ka masa magana ta kimantawa. Na'am.
Gaskiya ne, imma nawali wa imma husn mardudi. Kamar yadda ya ce, ya ce la ya'dimu sa'ilun alkhaira min khuluqi, imma nawali wa imma husn mardudi. Yace shi yana bayani ne akan shi, ba ni ba ne. Yake cewa masu tambaya, masu roƙo ba sa rasa alkhairi a wurina. Yace imma nawali, ko in ba su kyauta, in bayar, inna wa imma husn mardudi, idan ban da shi kuma mayar da su Mayar da su mayarwa mai daɗi, mai kyau, nuna musu cewa ku yi haƙuri, ba shi.
Na musu magana mai daɗi.
Shine Allah ya ce wa in ma tu'ridanna anhu tabtigha rahmatin min rabbika tarjuha fa qul lahum qawlan maysura. Idan ba za ka iya ba su ba, saboda a lokacin, daidai lokacin baka da shi, amma kana fatan wani alkhairi zai zo maka daga baya, Allah ya ce fa qul lahum qawlan maysuran, ku gaya musu magana mai daɗi, magana da zai sa su farin ciki ko da ba su samu abin da suka zo nema wurin ka ba.
Allahu
Wannan baya nuna cewa Qatada ibn Di'ama Sadusi shi kaɗai ne a cikin magabata. Magabata sun zo gaba ɗaya suna kula da haƙƙin maraya, suna kula da taimakon maraya. Akwai wata kisa da Al-Hasan al-Basri ya kawo cewa Sayyidina Umar ko Abdullahi ibn Umar yana da wani yaro da yake kawo mishi abinci haka da sauran, sai wata rana bai gan shi ba.
Umar.
To aka maka in zai yi, ina son wannan ka ba mu wannan kisar.
Na'am, Hassan al-Basri, Allah ya kara masa yadda, yake cewa Wani maraya ya kasance yana zuwa wajen Abdullahi dan Umar kullum. Ba na kamar dai a ce Abdullahi dan Umar ya ce masa, za mu ke cin abinci ƙarfe 11 ne, abincin dare ƙarfe kaza, duk lokacin ka zo akwai kwanon ka za ka ci abinci. Yake cewa anna yatiman kana yahduru ta'ama ibn Umara fada'a bi ta'amin dhati yawm. Wani miskini, wani maraya ya kasance yana zuwa wajen Abdullahi dan Umar ya ci abinci. Kenan Abdullahi dan Umar yana tanada masa abinci.
Ba shi ne ke kama Ibn Umar?
A shi Abdullahi dan Umar ne ke tanadan abincin marayu.
Yawa, sai ya ba su.
Wannan Hasan Basri maraya ɗaya ya faɗa. Lalla Abdullahi dan Umar ka san shi dai.
Ba lalla ba ne, akwai labarai da yawa.
Yawa, akwai marayun da yawa. To shi a wannan marayan incident ɗin ya faru. Ranar Abdullahi dan Umar lokacin abinci ya zo, za a ci abinci, sai ya nemi marayan nan sama da ƙasa bai gan shi ba. Ku duba fa, kai yanzu Allah Allah ma kake, ba kullum ina bashi ba, yau kan bai zo ba mene? A yau da bai zo ba, Abdullahi dan Umar ina wane, ya ban gan shi ba, me ya faru? Inda a zamanin yanzu ne sai a ce bari mu buga waya gidan ko mu ji inda yake. Abdullahi dan Umar ya gama neman sa kakaf bai same shi ba. Kamar yanzu mu ce ya buga waya switch off, ya tura gunda za a same shi baya nan. Duk kai wannan neman. Kuma kar ka manta fa kenan fa Abdullahi dan Umar ba cin abincin yayi ba, ya tsaya yana jiran sa kenan. Tunda neman sa ake, ba za a ce bari mun ajiye masa nasa ba, yana jiran sa. Faja'a ba'da ma faraga ibn Umar. Abdullahi dan Umar bayan an gama cin abinci sai ga marayan nan ya zo. Sai Abdullahi dan Umar ya ce, subhanallah, ka zo abinci ya ƙare. Duk inda abinci yake a tafi aje a nemo, a tafi a Roma, a tafi Mr. Biggs a sayi, a tafi McDonald, Duk inda aka san abinci na kima a je a nemo masa.
Ko ina ma za a je.
Wala aka je aka nemo abinci na mutunci, duk da cewa drinks aka samu masa, amma drinks din wanda ya fi kowanne kima a wajen Larabawa. Sai Abdullahi dan Umar yake cewa, to wannan duk kai kaɗai ne, mu ko ɗanɗana ba za mu yi ba, wannan duka naka ne. Ya ce fa wallahi ma gubinta, na rantse da girman Allah, mu ma wanda muka cin bai fi nakan da muka siyo maka ba. Ku duba fa, kamar fa yanzu sun cinye masa abinci ne, abincin da ni na saya maka na cinye, zan biya maka.
Ya ce wallahi ba mu cuce ka ba.
Wallahi ba mu cuce ka ba. Nakan Nakan da kake gani din, ba dole namun da baka gani ba muka ci ya kai wannan.
Ya wannan? Ba mu cuce ka ba.
A kwantar masa da hankali, ba kai kamun gaba. A kwantar masa da hankali, a masa maganan da zai samu nutsuwa, dan ba a ci da mu ba, to ba shikenan ba za mu kawo maka wanda ya fi shi alkhairi ba. Abdullahi Hasan al-Basri sai ke cewa wallahi wallahi wa ibn Umara wallahi ma gubina. Shi ma Abdullahi dan Umar abin da yake neman yau ana ganin ya tawaya, wallahi bai tawaya ba. Allah ya bashi kofan da ya siyo abin da ladan sannan dai yana nan. Wannan Imam Bukhari ya kawo a cikin Adabul Mufrad. Ku duba girman kula da maraya a wajen salaf. Wancan magana ce ta Kadada, nan kuma aiki ne na Abdullahi dan Umar wanda Hassanul Basari ya ɗauko shi kai tsaye, shi ya gani an yi haka.
Ba alam ba shi kaɗai ya gani ba.
Na'am.
Akwai Abubakar bin Hafsin rahimahullah, sai da ya rantsi ya ce Ibn Umar bai taɓa cin wani abinci ba face akwai maraya tare za su ci.
Menene sunan wannan?
Sunan shi Abubakar bin Hafs.
Abubakar bin Hafs. Na'am.
Ya ba Ibn Umar, Abdullahi bin Umar Cewa bai taɓa cin abinci shi kaɗai ba face tare da shi akwai maraya da za su ci abinci tare.
Shi ma ya ruwaito akan Abdullahi dan Umar.
Wannan ke nuna Wannan ke nuna maka cewa sai na Abdullahi bin Umar wato ya shahara da kyautatawa, kuma musamman ga marayu yana kula da su, yana kula da haƙƙinsu, kuma yana kula da wasiyoyin da ya ji daga Annabi sallallahu alaihi wasallam akan marayu.
Allahu akbar.
Fa rahimahullah.
Amin.
Wa radiyallahu anhu wa an abi.
Amin. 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 Ya ƴan uwa, ku duba to ƙarin athar da muka samu. Hassan al-Basri ya faɗa mana abin da ya faru, an ci abinci marayan su baya nan. Shi kuma Abubakar ibn Hafsin yake cewa shi a yadda ya san Abdullahi dan Umar radiyallahu anhu bai taba gani ma ya ci abinci shi kadai ba sai da maraya. In dai zai ci abinci sai da marayu, ya za a ce wannan bayan Allah ba za su samu albarka ba? Ya za a yi wa'annan bayan Allah a ce ba za su gama da duniya lafiya ba? Ya za a yi bayan Allah nan su kwanta bacci su kasa bacci? Ya za a ce dukiya ta dame su kuma sun tashi suna nema? Abdullahi dan Umar dan kasuwa ne, da shi da kaninsa Ubaidullahi ibn Umar kasuwa suke. Dama an ce dukiya da zaka nema a cikin abu guda uku ne: kul wa at'im wa dakhir. Ka ci, ka ciyar, ka ajiye for the rainy days, wanda gaba za a ƙara haɓaka dukiya din.
Akan kalla a aje mana Wannan bayanan zuwa shiri na gaba insha Allah.
Na'am.
A kullum dai idan ka kalli nasoshin shari'a suna kula da haƙƙin miskini da kuma girmama shi. Allah tabaraka ta'ala yana mana bayanin 'yan aljanna, ya ce wa yut'imuna ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asiran, kuma suna cewa innama nut'imukum liwajhi jaza'an wala shukura.
La nuridu minkum
Ya Allah, wannan ayan ta zama matashiyar mu a darasi na gaba.
a Allah ya Allah ya
Yan uwa masu albarka, lokacin da aka ɗewa filin ya ƙare. Ni jagoran shirin a wannan lokacin Abdulrahman Sani Yakubu, tare da abokin shirin nawa Dr. Umar Garba Dokaji, muke muku ban kwana sai shiri na gaba insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mai anguwan haramin Makka, ina fatan na ziyarce ka insha Allah ta'ala.
Jazakallah khair. Allah ya sauƙaƙa al'amuran.
Amin.
Barakallahu fikum.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.